Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma kullum shiri ne da muke gayyato masu ruwa da tsaki kuma mu tattauna akan maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, ta hiyar da shugabanci ko kuma gwamnati ko al'amuran yau da kullum. Mu kuma gayyato baƙi masana domin su yi mana sharhi da fashin baƙi. A koda yaushe dai manufanmu shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. A ziyarar da ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, Honorable Bello Muhammad Matawalle, ya kawo ta barka da sallah a jihar Zamfara, kusan a ce ta tahi ta babbaya da ƙura, domin kalamai waɗanda ya yi ga magoya bayan shi a kusan a ce sun zo da shubuha, domin akwai wasu waɗanda adda bambanci na ra'ayin siyasa da shi Bello Matawalle, wasu daga cikin jam'iyyar tashi ta APC, wasu kuma a jam'iyyar PDP, waɗanda suke ganin kalaman sun yi nauyi kuma sun saba ma hankali, kuma akwai buƙatar a yi bibiya ga kalaman domin bayyana ma al'umma hakikanin yadda al'amari yake, domin kuma ba da dama ga kowane ɓangare ya faɗi nashi bahasi. A Allah cikin ikon shi ya ba mu damar karɓar bakuncin Honorable Surajo Sani Santurakin Tsafe, wanda shine sakataren jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, kuma duk wanda ya san shi ya san jigo ne a cikin gidan siyasa da Alhaji Ali Abubakar Ali MC Tsafe, kuma wanda yake amini na tafiya ta siyasa ga Honorable Aminu Sani Jaji, waɗanda suke da tahiyar jajiya amana a jihar Zamfara. Kuma ya shigo wannan ɗakin, kuma kamar yadda muku shimfiɗa, za mu yi bibiya ne akan wasu daga cikin maganganun da shi ministan tsaro ya yi, mu kuma ba shi dama domin yin bayani da sharhi akan su, da kuma kila iya tasu fahimta su da suke da ita akan kalaman, da kuma yadda suke ganin kalaman za su kawo haɗin kai a jam'iyyance a tahiyar siyasar APC, ko kuma akasin haka, wato za su kawo faraka. Honorable Surajo Santuraki, muna maka barka da shigowa, ba baƙuwa ki ba a wannan shiri.
Barka dai.
Sunana Anas Sani an kan zan ja akala wannan tattaunawa, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. A Santuraki, kamin mu tafi ga kalamun ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle, akwai masu ra'ayin cewa faɗuwa zaɓe da jam'iyyar APC ta yi a shekara ta 2023, kamar ku 'ya'yanta ita jam'iyyar APC a jihar Zamfara, har yanzu hankalinku ya kasa dawa, ba ku koyi wani darasi ba. Domin ga wanda ya shiga zaɓe kuma yana riƙe da gwamnati, aka samu akasi aka faɗi zaɓe, akwai buƙatar ya yi karatun ta natsu, ya kuma yi waiwaye, ya kalli kurakurai ƙila wanda suka yi sanadiyar jama'a suka juya mashi baya, kuma a dubi yiwuwar yadda za a ɗinke wa'annan kurakuran domin samun nasara. To amma yanzu kusan a ce jam'iyyar APC har yanzu dai tana na yadda take dare gidajen siyasa daban-daban. Shin ina zargin cewa ba ku koyi darasi ba ga faɗuwa zaɓen da kun kai karo na biyu a gyan?
Gaskiya ne. To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa salamuhu ala man la nabiyyu ba'dahu, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kaseeran. Wa ba'da, assalamu alaikum. To, darasi, mu mun yi darasi.
Kun koyi darasi?
Mun koyi darasi.
To wannan iri kun koya?
Mun an yi zaɓe mun haɗi.
Eh, to ai to wani darasi kun ga koya daga faɗuwar?
Eh, muna ƙoƙarin yadda za a yi mu samu haɗin kan musamman shugabanninmu da suka samu rarrabuwar kai, don a samu haɗakarsu. In aka haɗe, ita dai jam'iyyar APC tun APP, ANPP, APC ba ta taɓa haɗuwa zaɓe ba. To Allah ya kawo, Allah ya ikon shi, Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so, lokacin da ya so, inda ya so, ko an yadda ko ba a yadda ba, ko ana so ko ba a so.
To sai ga shi Allah ya jarabe mu da faɗuwa zaɓe, amma shi zaɓen an faɗi ne. Mu gaskiya mun yi hangen cewa za a faɗi.
Tun kafin a shiga zaɓe.
Tun kafin a shiga zaɓen na biyu.
Me yasa kuke ɗaukan matakin hana haɗuwa?
Eh, saboda ba mu iya, amma dai mun aika da saƙonni kuma mun yi kinaya. Muna ina kamar yadda nake sakataren jam'iyya, an taɓa kiran mu gidan gwamnati da ni da chairman ɗina na party na APC na yanzu wanda muke tare, ni nake sakataren shi. An taɓa kira mu akan wani kwamiti ƙarƙashin jagoranci, ina ko Musa Zubairu ne. A kira mu don kowace lokacin gamin su faɗi menene matsala, ya za a yi. Tun kafin mu kawo Gusau, shugaban jam'iyya namu na APC na Tsahe yake cewa waɗannan kalamai da nake faɗi mashi kada in faɗi su can. Muna tare da shi cikin mota.
Don ba gaskiya bane.
Eh, a'a, kada dai in faɗi cewa ba a ci. Na ce a'a, to in aka haka ba a taimaki jam'iyya ba, kuma ba a so ta ci. In kuma ana so ta ci, ai sai a faɗi matsala. Mu kullum muna mu'amala, musamman mutanen da suke goyon bayan mu, musamman mutanen karkara. Duk lokacin da suka zo sai na tambaye su layin su me ake ciki.
Kuma su haɗa ma.
Eh, su faɗa mana gaskiya. Mai jirin suna cewa ba a ci. Akwai lokacin da shi ciyaman ɗin ɗan Asabe, na je na same shi, na ce mashi lallai lallai an ci ba a ci. Ce a shi bai ji haka nan ba. Akwai wani aminin shi ko kuma mai gidan shi na da Buba Bilbis ya ce mashi, kai ciyaman, ba a yin haka nan. Ai in shugaba ya zo, wani ya zo ya ce ga bayanin da ya ji kan matsala don gyara, ai kana ba ne shi ya faɗi. Ya ce a shi bai ji cewa za a faɗi ba, sai dai akwai matsala can da yan. Ya ce to wani mataki ka ɗauka kan gyara? Muna cikin magana ba mu rufe baki ba, cikin waɗanda suka gaya mana magana sai ga guda da mashin, ya ce ya zo ya gaida shi. Na ce to cikin waɗanda suka gaya mana maganan nan ga guda nan.
Ga wani.
Kuma shi aka yi sa'a, shi wannan ɗin ɗan PDP ne tun tale-tale, tare ya zo da Matawalle. Kuma sa'ad da muka yi kuma kansila ne na ADC, an naɗa shi kansila na ADC yana sama.
Ya maimaita magana da kawai.
Na ce mashi, mi kuka gaya mana jiya Lahadi kun zo cin kasuwa, irin hirar nan da muke ta siyasa kan maganar zaɓe mazaɓarku, tsakaninka da Allah mi kace? Ya ce eh, ne in dai haka za a yi ta lalle kan ba a ci, su dai kan mazaɓa su ta ɗauki.
Ba a ci.
Ba a ci. Ya ce to ce man kaji. To shi ne bisa hanyar mu na zuwa wannan, saboda ina yawan gaya mai akwai matsaloli.
Kuma ba a son
Muka zo na muka zo nan gurin aka tambaye da lokacin da aka zo aka ce shi ya magana, ya ce a shi ba zai magana ba, shi dai ya zo taro. Aka ce sai ya yi magana, ya faɗi abin da yake iya faɗi. Ya ce ƙarshe sakataren shi zai yi jawabi saboda ya kasa hana ni. Na ce to ita dai Tsahe a accounting nata out.
To.
Ita Tsahe lokacin gamin ba za a ci ba. Ba za a ci.
Kai tsaye ka faɗa
Eh, na gaya musu ƙwarai ku, su kwamitin na gaya musu suna nan, a kira an ɗauki minute, ai an rubuta an ɗauki minute. Na ce ita Tsahe, na ce accounting ɗinta out, wallahi ba a ci, wallahi billahi ba a ci. Duk abin da aka yi abu guda ne, dama dama sassauci, wasu shugabanni kamar irin Abdulaziz Yari, irin Aminu Jaji su je Tsahe su tsaya kuma ran zaɓe yana yiwa.
Bai yiwa.
Su suna can tasu to irin su, amma dai a haka daga ruwa sai kuka, sai abin da za a kawo na zaɓe a je a kai ruwa, wallahi ba a ci. Sai gaba ɗaya attention ɗin kowa ya dawo wajena. Me yasa? Na ce babu ayyukan raya ƙasa. Ita wannan gwamnati ta Bello Matawalle ba ta yi ba, babu su. Kana babu a harkokin raya jama'a, raya al'umma, babu raya al'umma, babu ayyukan raya ƙasa, ga tsananin rashin tsaro ba zan. To sai ya za a gyara? Na ce to gyara gaskiya ina ganin kamar wuri ya ɗan ƙure. Saboda me? Nace saboda mu gari wata ne. Me kake ne gare? Nace ba muna wace, sai dai ka ji magana ba daɗi. Aka yi 10 zaka ji 8 ba su da daɗi, amma zaka isko su tsaye kamar bangon nan. Na gaya musu yan kwamiti.
Ba su canzawa.
Shi ciyaman ɗin gaban shi nayi ba su canza. In ka ga sun zo su yan Tsahe suka ce lalle kai, to ba ka gani ba ca yau kai gobe gobe a canza ga wallahi bai yiwa. Sai dai ka ji magana su babu daɗi. Haka muka taso kwamitin nan da ni da shi har muka kawo Tsahe ba mai kowa magana.
To su wanda tabbaci sun ka baku na cewa kila za a yi
Suka ce to za su neme mu daga baya, za su zo a jaraba abin da za a jaraba. Na ce sai dai a rage faɗuwa. Ba ko Dauda ya shiga takara ba, kowa ya shiga takara, ga abin da dai Matawalle ya yi Tsahe dai, Tsahe dai.
Sai an faɗi.
Eh, sai an faɗi. Amma ana iya rage faɗuwa. Tun in aka rage faɗuwa, ƙuri'un suka rage yawa yawa, sai wani wuri can sai ɗan yi balance.
Kila wani wuri ya tada. Kuma haka ta
Suka ce haka ta tabbata. Ai ba ka ta tabbata ba, ai za mu je gaba.
Ai ba a je ba, ai tuku za a je gaba. Shine wannan abu yayi su waɗannan, saboda su ma kila sun ba da shawarwari can sun haɗi, ba a saurare su ba, saboda ita raunin gwamnati, raunin gwamnatin. To su kuma su neme mu ba. In ma an neme mu, to ba a je da ni ba, saboda magana ta nake haɗi Kila ba ta daɗi.
Kila ba ta daɗi.
To wannan shine darasi, mun haɗe shi, mun haɗi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Ba a saurara ba.
Yau ƙwarai ko.
Ko kuma ba ɗauki mataki.
Ba a aiwatar Ba a yi abin da kenan an bari ya shekara 4, an bari saura wata 6 ake wannan. To Allah zai jira ku ne? Shi sadda aka bashi mulkin shi rawa zaɓe ya faɗi, an yi zaɓe ya faɗi. Kuma ko da ya shiga zaɓen, na imani na tabbata shi ya shiga jam'iyyar ɗan takara yake so kawai ya zama, ba dan ya shi zaɓe ba. Ya shiga zaɓe shi Bello Matawalle.
Yana gwamnan?
Yana, a'a, sadda ya shiga zaɓen takarar.
Sadda ya shiga Eh, na gane.
Yawwa, yana da ƙuri'a 189,000.
Dalili.
Idan ma aka je ana neman, aka yi averaging nasu, ana neman kashi 1/4 na ƙuri'un Koguna. Kaga saura ƙuri'a 200,000 ake nema sama 800 can. To kaga sai an nemo ƙuri'a 11,000. To bai da ita. Abinda ma aka yi, ko da aka je kotu aka ƙwace zaɓe, misali aka karɓe, ai abinda ya kamata a yi, ko da an hitar da APC a zo a sake zaɓe, saboda ba shi aka shirya ba. To alhamdulillah dai waɗanda ma suka yi abu yanzu ga sunan tsakaninsu, mu je gaba.
To yanzu bayan an yi wa ga haɗuwar ta biyu, kana ganin shekaru 2 yanzu kun ɗauki zimma gyara, ko har yanzu da irin wacce
Eh, idan aka biyo Bello Matawalle da irin abubuwa irin waɗannan maganganun da yake shekaru 2 yanzu an raba, saboda duk inda ake siyasa, ko ƙasar Larabawa ce ko ƙasar Turawa ko nan Afirka, in dai aka yi tenuwa ta shekara 4 aka kai shekara 2, to kamar zaka ce saura kaɗan ka ce an shiga jajibirin tsamiya, saura jajibiri na gari duka gaba ɗaya, amma jajibirin tsamiya saboda an raba ita tenuwa ta rabu biyu.
Shekaru 2 dai yanzu dai, ina so in ji Kana ganin APC ta ɗauki hanyar gyara? Ganin an ɗauki alamun gyara ga irin experience ɗinku da an ka ƙi gyara, an ka faɗi, an ka koma faɗuwa.
Eh, mu mabiya muna ta ƙoƙarin yadda za a gyara, amma Shi ne nace maka mu mabiya muna ta ƙoƙarin yadda za a gyara, amma su wasu daga cikin shugabanni, wasu kamar irin shi Bello Matawalle Maradun.
Ba mabiya ba, shugabanci an ɗauki gyara. Mai girma minista.
Eh, mai girma minista, ba ɗauko ba.
To Tambaya ta biyu.
Ba ɗauko ba, an ɗauki matakin wace amma har wace ta.
Shi yanzu APC mutane suna ganin cewa kusan ta kasu gida-gida.
Na'am.
Zan so in ji daga gare ku, shin APC gida nawa ta rabu yanzu Zamfara a iya sanin ka matsayin sakatare na jam'iyya? Sannan wagga rabuwa gida-gidan, kana ganin za ta haihuwa muku da mai ido?
Waje gudan da take, shugaba, shugaban kowa, baban kowa a cikin wannan tahiya, Yariman Bakura, ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Yari Abubakar, inda an batta a nan. Abdulaziz Yari ya yi gwamna shekara 8 kuma ya gama lafiya, ya kawo ɗan takara ya ci daga gagarumin rinjaye. Allah ya yi Allah shi ya yi abin da ya yi, Koguna bai samu gwamnati ba, Matawalle ya shigo. To wannan shigowa ta Matawalle ita ce ta kakkasa jam'iyyar ta zama gida uku zuwa huɗu. Shi dai Yarima yana can a shugaba ko kuma babban jigo.
To.
To shi ka yi counting nashi out, shi ya hita, shi uba ne. Shi Abdulaziz Yari yana matsayin jagora, to akwai function na gidan shi.
To, biyu kenan.
Akwai na Aminu Sani Jaji.
Uku.
Akwai Sanata Marafa.
Huɗu.
Eh, waɗannan ai
Ya baka sa na gidan shi minista ba.
Eh, ai shine nace maka ai ba dai shigowar shi ba.
Eh, na fahimce.
Yawwa, to sai shi yanzu da ya zo daga baya, wanda zai zama ummul kaba'isan shi da ita APC ba taɓa faɗuwa ba.
Yanzu In ka sa gida ne yanzu ta kasu kashi biyar kenan.
Ta zama Huɗu kenan.
Biyar dai.
Banda Yarima, ai shi uba ne.
Eh, amma still akwai To huɗu.
A'a, bai da gida shi. A'a, mu ba za mu yadda ai abin da kenan.
To mu je huɗu kenan.
Yawwa, wannan yayi ai misali a matsaloli ba yanda ba a samu ba. Misali kwatance ne zan maka matsaloli, an samu matsaloli da yawa, amma har gobe saboda biyayya, Abdulaziz Yari ya ɗauki Yarima mai gida uba, Aminu Sani Jaji ya ɗauki mai gida Yarima mai gida kuma uba.
Yarima.
Wani wuri ba kana ishe mashi makaka. Amma Aminu Sani Jaji na ce.
To Jaji, baka faɗi Jaji ba. Okay, eh, to.
Aminu Sani Jaji na ce.
To yanzu ina kasa gidajen su Wakkala, ina kasa gidajen su Sani Wamban Shinkahi tun da ya to
Sani Wamban Shinkahi a eh, aka ga shi ba a daɗe da shi ba, haɗaka ta kawo shi a zamanin APC.
Shi su duk ina ka
Don haka yanzu ko da ya yi tsalle, yanzu muna so mu gane shi inda ya natsu a kai. Misali, don mun san shi tare da Bello Matawalle, amma na ji kamar an samu wani ɗan gaigai.
Ya hito ya sa tashi structure ya faɗa ma duniya.
To shikenan, to kaga misali kana iya cewa da shi.
Dole da shi.
Yawa, misali na ce maka kana iya cewa da shi.
Na.
To idan ka sanya shi, kaga wannan kashi 5 ɗin da kake ta nema.
A ba ni ka nema ba.
Misali, ai ka ta faɗi, ni na faɗa maka huɗu, ka ce.
Eh, ai ka cire Yarima yanzu ga Sani Shinkafa ya shigo, kaga gida biyar.
Yau
To yanzu da wa'anga kashe-kashen, kana ganin zai haihuwa ma jam'iyyar APC da mai ido a matsayin jam'iyyar adawa da kason kuma ta tinkari gwamnati mai ci irin ta Dauda Lawal?
Eh, a'a, gwamnati ba ta tunkaro, tana tunkaruwa.
Da wa'anga kashe-kashen.
Idan a'a, kashe-kashe bai yiwa. Kashe-kashe ko ba Dauda ba, ko ba gwamna Dauda da ke sama ba. Ko wani aka kawo ya je tsalle ya koma wajen jam'iyyar shi, in dai talakawa sun san jam'iyyar shi, wannan ɓangare ɓangare, ya je ya yi haƙuri da ƙuri'un da suka jefa mashi, ya jira wa'annan yan APC, wannan sun PC, wannan an tsaye da takara na wannan, an tsaye da takara na, babu haɗuwar kai. To shi wancan ai ya ci, ko da ba gwamna Dauda da ke sama ba. Wannan mataki ne na mai da gwamna Dauda gwamna kai tsaye.
Rabe-raben.
Wani rabe ƙwarai ko.
Kuma zan tunatar da kai, kila ka manta baka sa gidan Kabiru Marafa ba cikin lissafin ka.
Na faɗi Sanata Kabiru Marafa.
Mutai yanzu Ziyarar da mai girma ministan tsaro ya kawo a Zamfara ta barka da sallah da kuma taro da ya yi da magoya bayan jam'iyyar APC, ya nuna a kusan in ce ƙarara abin da wasu ku suke faɗi ku 'yan APC, cewa kusan taro ne wanda an kai wanda ya recognizing faction na gida biyu kawai, da ɓangaren siyasar gida ne da ɓangaren siyasar gidan jagora Abdulaziz.
Na faɗi Sanata Kabiru Marafa.
Don ko ga setting ɗin za ka ga wanda ka shugabancin ta gidan Abdulaziz Gabdon Ƙaura zaune, ga Tukur Dan Fulani.
Haka yake.
Shi me yasa duk lokacin da aka zo za a yi taro irin na jam'iyyar APC a Zamfara, ba akan cika ganin ana, in dai gidan Bello Matawalle ne ko kuma gidan shi jagora, ba a cika ganin ana gayyato 'yan ɓangaren Kujaji ba, ko Sanata Kabiru Marafa, ko ɓangaren Sanuwan Ban Shinkafi yanzu, ko ɓangaren dai wasu waɗanda ba su da alaƙa da wanga gidajen? Shin wannan na nuna cewa waɗanda gidajen biyu ɗayan kai recognizing APC
Wata nukura ce wadda shi bai taɓa yin abu ba sai wanda ya yi mashi shiri, shi ko yake saka ma wanda duk ya mashi alheri, shi yake saka ma da shiri. Bakin ciki ne da hasada. Ya yi gwamna, ya yi takara, ya faɗi, kuma mun gano baya iya, kuma mun tabbata jihar Zamfara ta tabbata da ba ta iya. Ko yanzu ana son a faɗi zaɓe a sa Bello Matawalle takarar gwamna, ko yanzu APC ta sashi, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ta faɗi.
Wannan ikirari ne kake.
Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi Alqur'ani. Kware ko.
Ikirari ne
Kware ko, ikirari. Ai na gaji na sa Allah bai ci, bai ci. Ni ban shiga gonar Ubangiji kamar yadda wasu suka shiga ba, dan zamu je kan magana gaba, amma shi ba zai ci ba. Ai ko dan majalisar tarayya an yi ya takarar dan ciyaman na Maradun tun 99 ya faɗi Maradun kaɗai, amma za ka yi mamaki gashi ya ci dan majalisar tarayya tun da lokacin gamen biyu ce. Ka tambaye ni dalili.
To da wani miracle ya
Yauwa, miracle din shine solidarity da ya samu daga waccan local government ta Bakura.
A to ma ya fata ta Maradun.
A kware kuma shi gashi sun gashi yayi zaɓe ya faɗi, yanzu yana gwamna.
To, a mu je gaba. Waya kuke ji idan aka zarge ku da antifati? Duk wanda ya sanya da aka yi zaɓen 2023, ku 'yan gidan Aminu Jaji, ƙarar an zarge ku da cewa kun yi ma jam'iyyar APC jakka baya.
Eh, na'am.
Kuma musamman a Cahe, ƙarara an zargi cewa kun yaƙi jam'iyyar APC. Da Aminu Tahekka, Aliyu Abubakar Cahe da sauran mutane.
Dan masanin tsafe.
Eh, dan masanin tsafe. A an zargi cewa kusan jam'iyyar PDP kun kai ma aiki, zarge-zargen da ka yau ba mu tabbatar ba. Now duk lokacin kuma mun ga abin da an kai har shi Tukur Dan Fulani ƙarƙashin shugabanci da aka yi yunkurin dakatar da shugaban tahiyar ku ta Jajiya daga jam'iyyar APC, mun ga wannan dambalwar da aka yi ta yi. Shi ya kuke ji duk lokacin da an ka zarge ku da antifati?
Eh, na farko shi Tukur Dan Fulani an samu akasi, bai iya shugabanci, yana da rauni wajen shugabanci, bai da capacity na shugabanci jam'iyya a matakin jiha.
Amma ga nan shugaba ne.
Eh, an saboda an riga an sa shi. Son zuciya ya sa an ɗauke shi an sa shi. Mutumin da ya zama dan a jawo?
Me
Dan a jawo a Government House sai ya shiryo ƙungiya, ku zo, ku zo, ku zo ku haɗu. Sai muku jagora zuwa wajen Matawalle. A an so ku bashi nashi fasa.
Amma zargi ne haka ko ka Ka tabbatas.
A to zargi, billahi allazi la ilaha illa tsakani na da Allah akwai waɗanda suka gaya mana cewa sai da suka bashi kaza. Idan ta kama aka yi wannan za a ji. Akwai waɗanda ya hanya suka ga gwamna ya ba su kuɗi kuma suka bashi wani abu. Shugaba na haka nan. Gabdan ƙaura har aka ƙare ka ina ma kaga ƙoha. Magana ce kai wayan, ai kai wayan capacity din ba ɗaya ba, in kai wayan nasu capacity din ba ɗaya ba. Ba ɗaya ba. Mutumin da ya zo a jawo ci da cito. Ina gwamna, shugaban jam'iyya mai kujera. In zo in ma wani hanya, ai sai dai in yadda zan ciyar da jam'iyya ta gaba. Ai ko wani abu aka zo aka ce gashi, a'a, Allah ne ba ku, amma abin da kuka ɗauko alƙawari wajen mai girma gwamna, ku yi ƙoƙari ku cika don in ta kunya.
Wanda ake hitowa ya ce a kunkwale shi.
Zargi ne fa.
To zargi ne, sun dai faɗi. Ni dai ban je ba, sun dai faɗi.
To. A to yanzu misali, amma ku yanzu ya kuka ji duk sanda an ka jehe ku da zargin
Antifati? Saboda an riga an faɗi. Mun faɗi ba To dakata.
To gaskiya ne kun yi antifati? A gaskiya ne ku yan Aminu
A ai wannan ya misali, ai kai ka san gaskiya ai.
A ai yanzu ina so kai ka faɗa da bakinka.
Aminu Jaji ai Zaki ne mai kashe kai ne nama. Shi bai son kishiya. Babban matsalar shi kenan, bai son kishiya. Kai ka zama, wani bai zama. Aminu Jaji ai shi ne sanadiyar shigowa Bello Matawalle cikin jam'iyyar APC. Kuma wannan maganan ina gaya maka, duk magana zan faɗi na maka alƙawari tsakanina da Allah zan faɗi abin da na sani. Babu kasahi. To kuma ya ce an yi antifati akan me? Amma akwai abubuwan da suka faru wanda shi Bello Matawalle shi ya yi abun tare da mutanen shi, musamman mu ɗauki Tsahe. Ai kaga yanzu na maka reference da ɗan Fulani mai katako, abin da ya faru Government House dan an gaya mana.
To ɗauki Tsahe.
Yau ɗaki Tsafe an ɗauko kayan zaɓe. Aliyu Abubakar MC ɗan masanin Tsafe yana kwamishina na lahiya na Bello Matawalle. Duk abin da ake tare da shi ake. Amma an zo za a ɗauko kayan zaɓe daga Gusau, yana kwamishina, sitting kwamishina. Bai san za a je a ɗauko kayan ba. Matsayin shi wanda ya jagoranci Tsafe karo na ɗaya, karo na biyu, karo na uku, karo na huɗu, karo na biyar, ba a taɓa haɗuwa ba ƙarƙashin jagorancin shi. Aka je za a ɗauko kayan zaɓe daga Gusau zuwa Tsafe kilomita 35 ko da shida. Ba a sanar da shi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, aka ɗauko kayan zaɓen aka yadda zango gidan Sanata Marafa saboda yana takarar sanata. A daidai wannan lokacin aka ba mu labari an yi mitin, an kai matsaya cewa da shi Aliyu MC da masanin Tsahe da duk wani ahalin shi irin mu, kada a gayyace mu cikin zaɓe saboda ana zargin mu. Bayan an je da kayan zaɓe Tsahe, an je gidan wani ɗan siyasa, daga nan aka ɗauke aka je gidan wani kwamishina shi ma mai ci a daidai lokacin. Da aka zo gidan ana cikin rabon kayan zaɓe, ba zan manta ba akwai wani ƙanena Muzakir su yi da ba shi zan kira sunan shi nan. Ya zo ya duba, bai da lahiya, da kanula ga hannu. Ya duba ya ga duk gaba ɗaya, ya ga kaliba na duk mutanen da ke nan. Composition ɗin bai nuna mashi cewa ga yadda za a yi, sai ya ce a to ina MC ba nan? Ya ce eh, ba a kira MC ba. Kai ba a kiran shi. Wannan abin da ya faru ne in reality, ba a kiran shi. Don me za a kiran shi? Ya ce to kun yi kure.
Ya gaya musu.
Ya ce kun yi nan instant. Ya ce kun yi kure. Ya za a ce irin MC ba a kira shi wajen wannan zaɓe kan magana yadda za a ci zaɓe ba, kuma gobe zaɓe?
A
Wallahi in ba ku yi hankali ba yana kada mu. Don in ya je koma can gehe inda yake ya tsaye, tunda an ci mutunci shi, to mabiya fa za su kalli abin da aka yi mai. Akwai Honorable Salisu Uba, wani ƙani na shi ma.
Na san Salisu Uba.
Shi ma ya goyi bayan abin da Muzakiru ya faɗi. Akwai wani ƙani na shi ma Siraja Wambai, shi ma ya goyi bayan abin da Muzakiru ya faɗi. Aka ce a yi kwamiti a je same su. On the spot sai shi mai girma gwamna Matawalle sai ya bugo waya. Ya bugo ma akwai wazirin Tsahe daga ciki, ya gaya mashi, ya ce ya za a ce ba a kira MC ba, kaza kaza. Ya ce eh ranka da lalle mun yi kuri. To a je duk yadda za a yi kaza kaza kaza. Haka dai. Da aka je wanda ke jagoranta wanda aka je gidan shi a ranar, ya ce Ali MC mi Ali MC din banza, ranka ya eh shi kake magana, eh nan duk wanda za a yi Tsahe a ci zaɓe Tsahe yana nan gurin. Kayan 12 ka saurari sakamako. Zaka ji wallahi mun kai, wallahi tallahi haka suka ga mai girma gwamna, wallahi tallahi ban nan amma na tabbata.
Sun ga
Kayan 12 Allah da ikon shi mabiya suka ji. Kayan 12 ɗin nan shi wanda ya wannan ikirarin a ruhun shi ya fara faɗuwa.
Hasbunallah.
Wa ni'mal wakil. In ji Allah. Ya za ku shiga gona Allah kai tsaye? To Allah mutum ne. Shi ke ba da, ya ce ya ikirari, ya ce shi ke ba da, shi ke hana.
To kuma sai ba a tayi wurin MC ba.
Ba a je ba, sai wasu ba su samu goyon baya ba. Majority sai aka rinjayi waɗannan waɗanda yawwa da ba su so, sai suka rinjaya.
da ba su
Sai ba a je wajen shi ba. Amma duk da haka nan wasu sun yage mutum biyu da Sirajo Wambai da Salisu Uba, ba zan manta ba, shi Muzakiru bai da lahiya. Sun je misalin ƙarhe 2 saura na dare. Ko da suka zo suka iske mai girma jagora shi shehi ya kira MC. MC ya kira ni ya ce mana an kira ni. Ni ina matsayin sakataren jam'iyya.
A lokacin mu al'adar Tsahe, wanda ke sitting chairman na local government, shi duk lokacin da aka kato shine automatic shine chairman kamar na committee. To sai a ɗauko cikin party kamar sakataren jam'iyya, sai aka ce to ni aka yi assigning ɗina kamar sakataren committee. Duk abin da ka sani an yi, ni na rubuta shi. Amma aka je ranar zaɓe, tun da ni ina bin ɗariƙar gidan MC shi da masani, to ni ma sai a kira ni. Ya kira ni, ya tambaye ni an kira ni? Ce a ba a kira ni ba. Ya ce to shikenan, ni ma ba a kira ni ba. Sai muka zo nan, muna nan, mai girma jagora ya kira shi, ya ce aka yi haka? Ya ce kaji kaji. Ya ce eh, ni ban san ba a kira ka ba. Ya aka ya ce amma waɗannan ya dinga faɗa. To can ba mu sayar da ya ƙare da su ba, mu dai har gari ya waye.
Ranar zaɓe.
Ranar zaɓe. Allah ya yadda ya yi. Kuma muhallar shahi in mun yi antifati Tsahe an kada mai girma gwamna ƙuri'a 16,000 da wani abu wadda ta bayyana.
To, yanzu Santuraki, ka ɗauko tarihi da kuma magana mai nauyi wadda ina ganin kila wasu daga biyar waccan ɗariƙa ko daga tsayen in sun ji ka kila akwai yiwuwar za su zo su yi wanka ga maganar ka. Amma ya danganta.
Yana da kyau.
Zan so ka ji kalaman mai girma ministan tsaro, tsohon gwamna Bello Matawalle. Shigowar shi kuma idan haka, ya kuka ganin lissafin tahiyar nan zai kasance idan aka ci gaba da yadda ake tahiya a haka? Wasu suna gehe suna kallo. Yanzu in ka dibi irin distinguished Senator Kabiru Marafa, ya koma ya zama dan kallo da shi da magoya bayan shi, suna kallon yadda za ta kaya. Ku yan jajiya ba a cewa kun zama yan kallo, amma dai ba a sa ku kuma ba ku zuwa. Yan gidan Sani Wambai suna nan, ba a sa su ba su jiya. Sannan da duk sauran wasu kashe-kashe da akwai shi, ya kuke kallon lissafin ta APC za ta kasance idan aka ci gaba ta haka?
To kafin waccan akwai wani ɗan gyara kaɗan wurin. Abin da ya sa ƙuri'un nan suka zama ƙuri'a 16,000 shine zan gaya.
Za ka buɗe ta kenan.
Eh, zan dai takaita.
To.
A ƙarfe 2 mun dawo jihar ƙuri'a da ni da MC muna tare mu biyu, sai dai mabiya suna biye da mu. Muka zo gidan shi muka zanna, muna zauna kamar minti 5 sai mai girma jagora Abdulaziz Yari sai ya bugo ma shi MC waya, muna zanne. Sai ya daga sai ce, "Ya Excellency, ina gajiya?" To in yana magana da shi ina ganiya shi ne. "Ya Excellency, ina gajiya?" Ya ce ya zaɓe? Ya ce zaɓe alhamdulillah, amma zaɓe ba kyau. Sai ce eh, lallai kusan ko ina abun haka yake, an yi kaza, an yi kaza. Ya ce amma Ali, kana Tsahe za a yi haka?
Shi jagora ya gaya
Eh, na tabbata. Jama'a suka ɗan cika wurin, shi MC ya shiga ɗaki. To daga baya ya kira ni, amma kana Tsafe za a yi haka? Bai kamata kana Tsafe za a yi haka ba. Ya ce to ya Excellency, ya za a yi? Ya ce a'a, kana Tsafe ba a yi, ka san yadda za ka yi. An ai ba a faɗi sakamakon zaɓe ba a yi ba, kuma ba a gama shi hukura ba. Ce ka tashi, sauran inda ba a je hukunku ba, abin da ya kamata ka yi ka je ka yi.
Masu irin ta 'yan siyasa.
Eh, ta manya. Bayan shi Alin an yi mashi cin wulakanci, an mashi wulakanci tare da hannun shi Bello Matawalle, ya ɗauka yana iya da wasu makarabai da a lokacin 'yan takara suna ganin suna iya yi babu shi. Idan Allah ya ba mutum abu ya ce kai ne shi, Allah ya ba shi gwamna, ba mu yi hasada ba. Hasali ma sai ya jawo mu ciki. Ali ya zo ya sabin ɗin shi as commissioner. To in ya jayayya da abin da Allah ya yi, yana zuwa ya mai commissioner.
To yanzu idan ka dibi wa ga kwama chalat da kuma yadda aka tafiya yanzu. To yanzu wacce mahita kake kallon ma APC? Don dai duk wanda zai generation ɗinka da inda an kaito da inda ake yanzu kuma da matakan da ake sama, an san jam'iyyar nan bata shirya ma ɗunke wayan ga matsalolin ba.
Kwarai ko.
To yanzu wacce mahita za ka kallon ma APC in dai aka ci gaba ta haka?
Yawwa, shugabanni, ina kira ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da wasu mukarraban APC na nan arewa maso yamma, da shi mai girma Yariman Bakura, da shi mai girma jagora Abdulaziz Yari Abubakar. Ba zan ce nan da Aminu Jaji ba, dan su ya soka da shi da Sanata Marafa.
Ku.
Yawwa, kuma bai da irinsu a cikin wannan tahiya. Waɗannan ga guda biyu ina kira gare su su yi haƙuri, su ƙara danniya, su kanne, su kira mai girma minista, tsohon gwamna Bello Matawalle, su kira shi, su ja mashi kunne, su gargaɗe shi, su lallashe shi ya ba abin da yake yi na hargitsa jam'iyya, na watsa jam'iyyar APC, ga zaɓe yana karatu.
To shi kuke zarge yana hargitsa muku jam'iyya?
Kware ku, ai babu irin shi. Babu irin shi. Ai kwanaki can baya ya zo ya yi maganganu waɗanda suka yi abin nan.
Zargin da kuke
Wannan mutum fa bai da control ga baki.
A baka
Shi ma mai girma jagora, ai yana mai girma jagora.
Kana dubin
Ai muna zuwa kan magana, ai muna zuwa.
Santura ke kana kallon mutumin da ya riƙa kujerar dan majalisa, ya riƙa gwamna, Yana riƙe da kujerar minista ka ce bai da control na baki. Sai dai kila irin kalamu naku na siyasa, ka san wani lokaci wani lokaci kun gaji wannan, kuna iya jeho yarhe na irin na siyasa don ku tarwatsa hazo.
Kwarai ko in dai za a bashi, in dai za a bashi, in dai za a bashi, ai in dai za ka bashi ya faɗi, In dai za ka bashi ya faɗi abin da ke yanzu ko zai saki layi.
Wannan dai kai ka faɗi. So yanzu wace makoma kuke kallon ma siyasa APC?
Makoma a ba da a ba a jawo waɗanga shugabanni su jawo shi su yi in har yana da kishi na jam'iyya, saboda abin da mu wajen mu bai san zahin jam'iyyar APC ba, saboda shi APP akai da shi, APP akai da shi. ANPP ina ganin bai daɗe ba suna ANPP. Mai girma gwamna Mamuda ya shiga PDP ya bi shi, sai ya daɗe cikinta. To wannan orientation ɗin wanda ya daɗe cikin shi, suna ganin ba su da wani sama da su daga Mamuda, ba wani kamar shi sai shi. To wannan dalili yasa ya saba da irin waɗannan abubuwa sai yadda suka ga dama. Ita kuma jam'iyyar APC ba shiga APC ba ne cin zaɓe, mobilization,
Da kuma yi ma waɗanda ka iso a isko adalci.
haɗa kan mutane. Yau wanda ke so a jawo su ga jiki, waɗanda ba so a lallaso su, wanda suka yi hushi a lallaso su, waɗanda ba su ciki ma a jawo su, waɗanda ke nan a riƙe.
To Santuraki, yanzu kuna tunkara Congress.
Na'am.
Congress da za a yi tun daga sabanta shugabanni daga runhuna, mazaɓu zuwa ƙananan hukumomi da jihohi. Shin ba kwa goyon bayan wagga structure da akwai ta shugabancin APC daga matakin jiha zuwa runhuna a bata, ko kuna buƙatar a matsayinka na wanda ka ta'allaka ƙarin matsalolin jam'iyyar APC ga shugabanci irin wanda Tukur Ɗan Fulani ke jagoranta?
Na'am. To masha Allah, a canza wajibi ne ma inda ana son jam'iyyar APC ta yi gaci.
Ba ku ganin cewa a canji yana iya kawo ta faraka a jihar?
To ai shugabannin ba su iya, ba su da capacity din da za su yi shugabancin. Daga shi jagoran nasu wanda ya kawo abun, shi jagoran shugaban nasu shi Bello Matawalle, daga shi har zuwa shi dan Fulani har zuwa su Gado Soni, gaba ɗayan su rigid ake, babu mai iya mai da ɗaya biyu. Kuma in ka tambaye ni zan gaya maka ɗaya bayan ɗaya. Shi dai Matawalle na ce maka bai dace da shugabanci ba saboda bai da control. Ba a yin shugaba duk magana ta fito bakin ka sai ka faɗi. Ko mahalla shahi shi Bello Matawalle ya faɗi cewa akwai lokacin da ya faɗi cewa duk inda kuka ga fasta yan APC a gida to ɓarayin shanu ne kuma ɓarayin mutane.
To ai wannan mutane da sun ce yarhe ne na siyasa. In kun ka hau duro ko kuna ya waɗi.
Misali bai yi ba, a bai yi ba, a don Allah ya yi ko bai ba, a ya a ba an faɗa ba, ya faɗa, a'a ya faɗa.
A'a, misali ne kai san an faɗa, mun ga bidiyon. Mun ga bidiyon yana yawo, ya faɗa misali. Ya mun ga bidiyon.
Yawwa, to kana mai girma jagora ya sha kiran mu taro mahara mu zo mu cika gida ya ga taro wanda shi baya iya yin ko kashi ɗaya daga cikin huɗu nashi yana gwamna.
To amma baka ganin yarhe ne irin na siyasa?
Abin ya yi mai zahi. Ya ce mai girma jagora ma duk lokacin da ya zo nan gurin mitin yake yi da barayi. Abdulaziz Yari mitin yake da barayi. Don haka idan ya ƙara zuwa ya yi wannan taro mai kama da irin haka nan ma, sai ya je ya kamo shi da hannun shi. Ana shugaba haka. Wannan gwamna ne ya yi kahin kai, ya yi tenuwa biyu. Mutumin nan grassroots ne sama da kai. Shi ya yi sakataren jam'iyya muka ɗauka daga nan matakin jiha, ya yi shugaban jam'iyya ya daɗe, ya je ɗan majalisar tarayya, ya zo ya yi gwamna, ya sake zama gwamna, ya ci sanata, ya ƙara cin sanata. Kuma ya yarda da duk mutanen jihar Zamfara da wanda ke jam'iyyar shi da ma wanda bai jam'iyyar shi duka a tausaya mai, a kula da shi, a yi mashi, wanda ya tahi a lallaso shi. To shi wanda ya faɗa shi wancan shi bai yi kama da haka nan ba ko cikin gidan shi. A mu ɗauki Maradun. Gashi nan Maradun ta gagare shi. Kuma cewa to kana da magana ne?
A shi ne gagara, wace irin gagara?
Cewa a to misali ai ya ce mai girma gwamna Dauda yana murna wai an ɗauki wasu mutane a Maradun. Ai ba mai girma gwamna in ma ya faɗi, ni ban ji ba, amma in ma ya faɗi ai ba shi ya fara faɗi ba. Aminin shi, abokin shi, aminin shi, abokin tahiyar siyasa shi dan malikin gidan guga shi ya fara faɗan haka nan, yana ministan tsaro ya kasa tsare Maradun.
To kana dawo dan Maliki da maganganu ne kenan.
Wannan abin da ya faɗi gaskiya ne.
Shine nace kana da
Don binin kasawa, an samu kasawa. Kayi gwamna shekara 4, Maradun tana na yadda take. To ba dole faɗi zaɓe ba Maradun. Yake cewa wani wace loka game amma antifati, to a faɗin loka game da wace da wace aka ci banda wahara, da wace da wace aka ci salin alin
sai Bakura ko?
Da Bakura saboda Yarima. To wace aka ci? Shi Maradun ya faɗi dan majalisar jiha guda biyu ne. An ci guda da ƙyar kamar yadda aka ce an ci an ci. An ci an ci.
Eh, an ci tun daga Faruku da sauran dan majalisa.
Amma an faɗi guda tunda dai ai declare an ci, to guda ya faɗi, shi yana gwamna. Shugabannin ƙananan hukumomi 14 nashi ne. Kansiloli 127 Nashi ne, kwamishinan duka nashi, sakataren gwamnati nashi, shugaban ma'aikata nashi, shugaban ma'aikata na fadar gwamnati nashi, special advisor nashi. Ba a taɓa zamanin da aka naɗa SA SA gajeren wando da dogon wando da wane da mukamai da yawa irin zamanin shi ba. Amma saboda talakawa ba su yi na'am da gwamnatin shi ba, sun yi Allah wadai da gwamnatin shi da kasawa saboda wulakanci da cin kashi da ya ma talakan jihar Zamfara. A zamanin shi aka ruhe sabis, kasan zamani ya zo da waya.
To ai duk matakai ne ya ce ya ɗauka na tsaro.
An samu galaba mahallin shahi, an samu mahita.
To ba mu san ra'ayinka ba kai.
A ba ra'ayi ba ne. Abin da ya faru shine babu abin da aka yi. PDP da ta sanadiyyar zaman shi gwamna, ya tara kokas na PDP gaba ɗayansu, ya ce billahi lazi la ilaha illahu, idan yana da niyyar cin amana PDP, kada Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira. To ai ko abin da yake so duniya da lahira shi gwamna, Allah kuma ya hana shi. Ina kira ga shugabanni, don Allah ya ara musu dama su bi ƙoƙari suna shiga gonar Allah. Allah Allah ne ya aro maka ne daga cikin mulki. A ko da yaushe irin su Yariman Bakura, irin su Abdulaziz Yari, saboda akwai almajirci ga kansu. Zaka ji da Dauda Lawan, zaka ji Dauda Lawan idan yayi magana, zaka ji ya ce da izinin Allah da yadda Allah za mu yi kaza. Shi Yarima sai ya kwatan aya in ya same ta. Abdulaziz Yari zai kwatan aya ko kuma da hadisi, ko kuma kana jin magana ka sa akwai almajirci ciki. Idan kuma ya ce akwai matsalar Tsafe, ai ya faɗi ta saboda ya karɓi masarauta da sauransu kahin masarauta. Ai wannan amana Allah ce, Allah ya nuna masu tsakaninsu da Sanata Marafa. Amana ce. Sanata Marafa an tsaye da shi takara, ya ci, ya shekara 4. A zamanin da aka tsaye da shi takara akwai ɗan Tsahe, Injiniya Abdullahi Abdulkarim Katukan Tsafe, shine jam'iyya ta tsaye da shi ne ɗan takara. Aka zo da ƙarfi aka ce mashi yayi haƙuri ya bari, bai ɗaga baki ba, ya haƙura, ya je kira mutanen shi ya ce to an janye ni. Aka ba Sanata Marafa kyauta ticket, kuma aka ba shi kuɗin takara, kuma aka yi takara da shi, kuma ya ci zaɓe da gagarumin rinjaye wanda ba taɓa yin irin shi ba. Wannan tarihi ya kafa shi, ko mutum na son Marafa ko bai son Marafa. Ya je sanata, ya yi abin da ya yi, ya dawo karo na biyu, sai malamai yan dota ya hito ya ce shi yake son takara. Aka ce a'a, shi Sanata Marafa sai ya so koma so biyu. Ya ce a ga mai dalili, babu dalili. Ya ce to ya bar jam'iyya. Shine muharin sanadiyar shiga Malami yan dota PDP ƙarƙashin jagorancin da shi Matawalle da ambassador Basiru Guda Tare da mu akai.
Shirya guda.
Aka ba Sanata Marafa, ya je ya kai. Karo na uku ya zo, don ɗai ba a ba shi takara ba. Ba shi kaɗai ba ne Tsahe. Tsahe suna aje ɗan takara daga gari, su ɗauko shi daga karkara su yi saboda wasu dalili nasu, kuma su yadda 100%. In suka yadda kai ne, kai ne. Shi Sanata Marafa an yi zaɓen, malamin ya yi 10 a 2015 ɗin. Mu muna ce muna dawo, amma an ci zaɓen. Sanata Marafa ya ci zaɓen, bai dai rinjayen wancan na farko 2011 ba, amma dai ya ci. Kana aka zo don ba a bashi zaɓe, jin zaɓe ba a bashi zaɓe ba, jam'iyyar APC ta ci zaɓe 100%. Koguna, duk wanda ya san Koguna ya san shi tare da Kabiru Garba Marafa.
In fact,
Yana takarar sanata, shi yana takarar ɗan majalisar tarayya. Ya mai biyayya, ya bi shi.
Shi ma ya jawo ANPP.
Ƙane ne, yaro ne, amini ne, ya bi shi. Ya zo aka sa shi takarar gwamna, in ji Allah ya ci daga garumin rinjaye. Ai Sanata Marafa ya kamata a irin wannan ya kamata ya haƙura ya ba mu Allah. Mutane suka je suka bashi magana, bai yadda ba. Aka yi unhwani da shi, aka yi yadda aka yi, aka je kotu, aka ce wannan zaɓe mun shigo daga window ne. Ina cikin kotu aka yi withdrawing namu. Kwana ɗaya biyu aka ce sai Monday, ran Asabar aka tabbatar da cewa PDP ce, bayan bata cika sharuɗa ba. Ana neman ƙuri'a 10,000 ko aka yi aka average ma ana neman ƙuri'a 11,000, babu ƙuri'a 189,000 gare shi duka duka.
Kotu dai ta ce
Kotu ta ce a bashi, aka tabbatar mashi. To Sanata Marafa shi jagoranci wannan abu, ko ba a yi gabana ba na sani, don kusan ya tabbata, don tabbatacce ne. Aka zo Sanata Marafa shi ya ba da sakataren gwamnati. Abinda Bello Matawalle ya faɗi, eh, haka nan ne, gaskiya ne. An ba shi kwamishinoni, gaskiya ne. An ba shi special advisors. To sai magana, amma ai yarjejeniya su kai ta nuna akwai yarjejeniya.
Amma su kasa 'yan ɓangaren Marafa sun sha huɗu ba wata yarjejeniya.
To ko da babu yarjejeniya, ya dibina ya compensating din shi da abin da yayi.
Abinda sun kai
Ka yarda da wannan?
Na yadda.
To da yayi da yayi Sharuɗan su, muna tsammani ita wannan masarauta ta Tsahe da ɗaɗɗa tana cikin abin da aka sharaɗi da ita.
Ani na mai da kalaman su ne.
Wadda shi Bello Eh, ƙwarai tana zargi, ƙwarai ko muna zargi, amma a'a, gashi ba ya tabbata.
Kuna zargin tana cikin abin da aka yi. Shine zargi ne. tunda ba gaban ka ba.
A to abin da dalili baka iske masarauta shekara 1000 da wani abu, ka ɗauko ɗan shekara 100 da wani abu, sai ka zo ka ce shi a raba biyu a bashi wannan. Kana da gidanka, kai ka gina shi, kai komi, kai komi, 'ya'ya da jikoki da ta taɓa kunni. Sai a zo da rana tsaka, sai a zo da wani baƙo, sai a ce gashi wa cikin wannan gidan za a yi ba wayal magadan masu aka yi ba su iya occupy, ba a iya occupying ɗinsu cikin gidan. Mahallin shahi shine ya ce ya ɗauki masarautar nan ya raba. Babban matsala da aka samu, ya faɗi matsala da aka samu Tsafe. In suka faɗi abu wannan da kaji sun faɗi ga bakin su, shine mai girma jagora ya kira mu gidan shi, ya yi lallashin mu kan wannan magana. Muka ce ya excellency, ka yi haƙuri da ni, an je da ni, an je kuma ba da ni ba, amma ya jaddada wannan magana, yana roƙon arziki a yi mashi wannan abu. Shine ya damu mutanen Tsafe.
Ko kun kai irin sa kai da
Eh, wannan sakai ai misali shi Sanata Marafa, ai ga wasu can an danne su, an danne katukan Tsafe, an hana shi, ya hannu. An danne malamin yan doto, ya hannu da ya ba ma jam'iyyar. To shi tun da ya samu sai ya haƙuri. Ai a daidai lokacin da ya haƙura ma sun fati yana iya zuwa daga talakawa. To bai yadda ba, shi ne. To sai ga mai girma Bello Matawalle yana cewa ya bashi kaza, ya bashi kaza. Ka san abin da komi ne wannan? Wallahi tallahi amanoni ne. Ka san ko tawa? Amana mai girma jagora Abdulaziz Yari Abubakar. Ita tsafen nan da aka yi, ita wannan 'yan doton dajin da aka raba, ita tsafen daga Kwatarkwashi suke, wa da ƙane ne, uwarsu ɗai, uwarsu ɗai. Sai na faɗa maka wannan, tsaka sai na faɗa maka wannan, tsaka ji, sai na faɗa maka, ba tarihi ba ne.
Ka sha haɗa tarihi. Eh, to.
Ba tarihi ba ne, tsaka ji. Uwarsu ɗai, ubansu ɗai, wanda ke sarauta Kwatarkwashi shi ya haƙura ya baro makanan shi Umaru ɗan Mayaƙi, ya baro ma Abu Kwatarkwashi, uwarsu ɗai, ubansu ɗai. Yace na ga mutane kamar sun yi son ka, ya koma Katsina, aka dawo da shi 'yan doton daji. Malamai 'yan doton daji aka ce ga shugaba an kawo ku, eh, mu muna karatu, muna ba da karatu, muna ba da sallah, kai kuma ka jagorance mu, kana kai mu alƙalanci. Aka da daula kan gaskiya. Shi wannan Umar ɗan Mayaƙin nan ya zo ya haihi 'ya'yan shi Gangi, Bahago, Kadaura, 'yan doto Gangi, ya mutu aka sa Gangi, ya mutu aka sa 'yan doto Kadaura, ya mutu aka sa 'yan doto Bahago, ya mutu aka sa 'yan doto Bawa na farko, ya mutu aka sa 'yan doto Dan Malam, ya mutu aka sa 'yan doto Haruna, ya mutu aka sa 'yan doto Ɗan Fatu. In ka hada da shi 'yan doto takwas, dukkan su babu wanda 'yan doto Tsafe, 'yan doto kaɗai suka yi 'yan doto.
To daga ina ta koma 'yan doton Tsafe?
'Yan doto Ɗan Fatu shi ke zuwa kilisa can gari ya taɓa zama, aka ce yaƙi ya ɗaiɗaita shi, yana zuwa can Baici, yana zuwa yana dawowa gindin duci. Duwatsun guda uku ne, akwai Bagare, akwai Mai Zane, akwai Baici. To yana zuwa can yana huta, sai ya je sai ya dawo, sai ya je sai ya dawo. To a gari ya taɓa zama wurin kamar kohai ne. To sai zo ya raya tsohon birnin saboda babban gari ne. Sai zo ya raya shi daga can, sai a ce mashi 'yan doton Tsafe, shine 'yan doto na takwas ko na tara. To ita wannan wurin ne shine zaka ɗauka ka zo ka iske mutane shekara 200, 1806 ko 1804 suka zo, kuma kakansu bai zo ba. Wani wanda ya kakansu bai zo ba, wanda ya kakansu bai zo ba, a'a, nan daga baya shekara 60 da wani abu zuwa wani abu zuwa yau, su ne suka zo daga aro aka ba Fulani wurin suka zauna. Shine wannan yanzu 'yan doton daji tana shekara 155 ko da shidda tarihinta. Wannan tarihi su ne 'yan dota suka yi, kuma yaƙi suka yi, aka compensating ɗinsu da waɗannan wurare yamma da Katsina. Yaƙi suka yi daga Katsina. Ai Yariman Bakura ya yi mulki, bai irin wannan ba.
Yanzu mu isar da
Abdulaziz Yari ya yi mulki da binan saboda shi ma ɗan sarki ne, bai yi wannan ba. Mamuda dattijo ne, ɗan dattijo, bai irin wannan ba. Amma mai girma Bello Matawalle ya hito gari na Fulani wanda ma'alla ya ɗe ɗan Shehu Usmanu ne, suke mulkin garin. Idan ya duba nasaban ma babu wanda ya zo ya ce zai keta Maradun. Ka duba da ɗaɗɗan daula irin wannan, ka ce za ka yanka ta biyu kai mata masarauta. To ya yi. Mu kuma shine muka ɗauki mataki na saka ma kanmu. Duk ɗan tsahin da bai faɗa maka haka nan, wannan ba ya faɗi ra'ayin shi ne kaɗai, wannan abu shi muka ɗauka.
Naku hukunci ne kun kai.
Garewanci ne. Eh, na Yawwa, su mutanen tsahe wanda baka iya karkatar da su daga haka nan.
Naku hukunci ne kun kai kuma.
Idan kuma an ce an yi antifati, misali na dawo kan magana antifati, in an yi antifati, to su ita Gusau da aka faɗi, ya aka faɗi can ma Ali MC ne.
A'a.
To ita Maru Da Bungudu da zaɓen shi da aka faɗi. To shi ma can ne. To sauran ƙananan hukumomi da aka zaɓe can ne. Ita Maradun da aka faɗi yaya Ali MC na can ne. Sai magana Aminu Sani Jaji, ita ce babban magana da magana Sanata Kabiru Garba Marafa. Kabiru Garba Marafa abun arziki ya ma Bello Matawalle, abun arziki ya mai. An ɓata mai rai, ya ga bai iya haƙuri. Musulunci ne, ka yi haƙuri ko kuma ka saka makanka, amma malamai suka ce ka yi haƙuri yahi. Shi bai saka ma kai ne, Bello Matawalle ya benefit, ya zama gwamna kyauta, in ji Allah. To kuma dukkan mutanen Zamfara sai suka yi da Bello ne gwamna, suka yi mai biyayya duk da ake da buƙata. Babu ayyukan raya ƙasa. Sai mu ɗauki Tsafe, a kawo wani abu unhwanin jama'a guda biyu uku wanda Bello Matawalle ya yi ma Tsafe, wadda na sani ni.
A zaman shi na lokacin.
A zaman shi na gwamna Wanda ta unhwana da shi.
Guda uku ko huɗu?
Guda uku kware ku.
To magoya bayan ne hana jinka.
Su zo.
To.
Tsahe akwai wasu asibitota da ya ƙirƙira, Women and Children, WCWC, kowace mazaɓa an yi. Sauran an ƙi gama su, an anshi kuɗi, an ƙi gama su, aka ce saboda fama da ake da matsalar tsaro. Ita ta Tsahe, to in matsalar tsaro ce, to ita Tsahe gari. Sai da Ali MC ya zo yana kwamishinan lahiya, mutane suka yi mai korafi.
Ba gama
Yana kwamishinan lahiya, ci ga ga asibiti an fara kuma bakin titi, wani ofishi ne na NRC na da aka tada, mutane na wasanni wurin, aka tada shi aka yi asibiti. Don Allah ka taimaka dan kwangilan nan ya zo ya yadda aiki. Ali MC ya nemo ya aka shi dai sai da yi, ya zo ya nemo aka yadda aiki, yana kwamishinan lahiya. Da ya yadda aikin nan kuma ya kira taro wajen buɗe ta. Wannan WC tana nan ita, amma dai tunanin duka mutanen Tsahe majority, inda ba Ali MC yake kwamishinan lahiya ba, da ba za a gyara ita wannan asibiti ba, saboda babu wani abin da aka yi. Zan gaya maka dalili, zan gaya maka shi wannan. Sai asibitin Tsahe
General.
General, aka ce za a ba da kwangilarta. Mai martaba an doton Tsahe ya kira shi ya ce kamata ya ka yi duk abin da za ka yi ka gyara wannan asibiti a ga kana kwamishinan lahiya. Aka ba mu saƙo muka iya mai, ya je kuma wajen mai martaba ya gaya mai. Aka zo a ba da kwangila, a ba da kwangila, a ba da kwangila, sai da wuri ya ƙure, sai aka ɗauko maye-mayen dattawan nan, Ibrahim Wakkala Muhammad, tsohon mataimakin gwamna, mai girma Muntari Anka, da mai girma Bature Umar Sambo, tsohon speaker. Aka ce wai su aka ba kwangila su uku. Kwangila a zamanin wajen miliyan 500 da wani abu aka ba su kuɗin
Mobilization.
Mobilization fee, aka ba su dubu miliyan 50, aka ce su fara, sai suka fara aikin katanga. Ita ce wannan gwamnati ta je yanzu, idan aka runce idanunka.
To daga wannan ba a ƙara
Ba ƙara komi ba, ƙara komi ba, ba ƙara komi ba, har gwamnatin ta haɗi. Kana babu hanya ta raya ƙasa wadda aka yi ƙauye zuwa ƙauye. Alhamdulillah, lokacin mai girma jagora ya yi hanya daga Kucere zuwa Wanke. Wannan hanya sai dai gyara da yake saboda ana ruwan sama da sauransu. Wannan akwai wannan mun yi achieving din wannan. Aka zo mai girma gwamna, deputy speaker ɗan 'Yan Kuzo ne, hanya daga 'Yan Kuzo, daga Tsahe ta je 'Yan Kuzo, ta zagaya ta je 'Yan Talata, ta zagayo ta zo Gurbi, Gurbi mai komo, ta shigo hayan Alhaji, ta zo 'Yan Waren Daji, ta zo nan sai ta faɗo Cediya, ta hito 'Yan Doton Daji.
An yi ta bashe
Ya yi mana ita kaɗai, kullum sai dai a faɗi magana. Ya kira sarakuna taro nan cikin Government House ƙarfe 3 na dare, ba a ce ma kowa ko cikin ka ba, irin waɗannan dattawa. Kowa ya zo da zan nashi, ana haka nan. To kuma Allah ba zai jarraba ka ba. Shi kila ma ina ganin yana da rabo wajen Allah, yana da rabo, saboda mi ana samu ana karo da irin jarabawa irin wannan. To irin waɗanga kana yanzu gidan sarautar nan da ya yage mai shekara 1000 da wani abu, mai tarihin shekara 1000 da wani abu, shi ne ita wannan gwamnatin ta ci ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dauda. Ita ce aka je aka duk har filin da bai ciki an shigo da shi, an ba da kwangila. Wallahi idan ka je ciya za ka yi ba Tsahe bacci gidan sarauta da ake gina yanzu. To duk ɗan Tsahe nan gurin an gama da shi. Ga asibiti yanzu an gina sabuwar kasuwa tana nan gurin cikin garin Tsahe, ha an gama, an gina sabuwar tasha. Makarantar GS Tsahe in ka je ba yadda za a yi yara su kwana. Yanzu tana nan gurin ana gina ta. Health technology tana nan ana raya ta. Sai ƙarƙashin jagorancin wannan gwamnati, Sanata Ikira ya je majalisa, Allah ya bashi sa'a, aka ce a daga darajar wannan
College of Health Science ɗin.
Health Science ta koma university, kuma aka tabbatar da shi.
zuwa
To yanzu Ga NYSC camp, gwamna Dauda ya je ya gyara shi, cewa za ka yi shi NYSC ɗin a zamanin shi aka laɓe da harkar tsaro, aka ɗauke NYSC aka kawo su Tsafe.
ga camp ɗin ku na NYSC ko?
Mun je gidan mai girma gwamna Alhaji Ahmadu Mai Awon, dattijo ne a Tsafe.
Na san shi.
Ya yi ƙorafi a kan magana NYSC kam. Shi gwamna Matawalle muna zaune ce ma Hassan Nasiha, ba na cewa a da NYSC ɗin nan Tsafe ba. Nan ita wannan magana nan aka yi ta nan ta ƙari, ba a ƙara yin ta ba. Shi kuma gwamna Dauda da ya zo sai ya raya ta hiye da dudda. Aka raya NYSC camp ɗin. Yanzu sai magana dawo wasu, duk da ke an aro wurin, an aje wani squad na sojoji saboda al'amarin tsaro, an ara ana yi, amma mu dai mun ga ci gaba banda abubuwan da za a zo a yi na nan gaba. To yaya wanda ke da irin wannan kishiya, wanda ke da irin wannan kishiya, shi ko kansila bai da zaɓen ma siyasa ma mu muna ganin kamar shi bako ne cikin ta. Ya shigo yanzu Allah ba shi gwamna, har ya san ilhama, Allah ya taimake shi ya zo ya yi irin wannan. Ya irin wanda ke da wannan kishiya, maimakon a jawo a haɗa kan duk mutane bayan son zuciya da son kai da ka gwada mana kana yan bora da yan mowa, kuma ka zo ka faɗi maganganu.
To, Masu kallon mu, nan za mu ja akala tattaunawa mu da Santuraki.
shi babu mutum gare shi.
Yana da kalamai ga baki ne, amma saboda lokaci. Santuraki, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa doguwa, kuma kai sharhi akan al'amuran da suka shafi dambalon siyasar jam'iyyar APC a jihar Zamfara. A madadin duk 'yan tawagar ka waɗanda suka rako ka da kuma waɗanda suka taimaka mana domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani an kana ke ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.